Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Bayan an ɗauki tsawon lokaci ana kada kuri'a, an zaɓi mataimakin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a matsayin shugaban jam'iyyar ANC mai mulki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa shugabannin Myanmar ka iya fuskantar zarge-zargen aikata kisan ƙare dangi saboda cin zarafin musulmi El Rohingya. Sannan za mu ga wani rahoto mai ban al'ajabi game da wani kwali da wani ɗan Birtaniya na gano daga wato da aka yadda a lokacin da ake tsakiyar yaƙin duniya na biyu. Jam'iyyar ANC mai mulkin Afirka ta Kudu ta sami sabon shugaba bayan da aka shafe dare mai tsawo ana kada kuri'a. An ayyana Cyril Ramaphosa mai shekaru 65, wanda yanzu haka shine mataimakin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, a matsayin sabon shugaba. Ya doke Nkosazana Dlamini Zuma, wacce ta kalubalance shi kuma tsohuwar matar shugaba Jacob Zuma. Ya dai sha alwashin yaƙi da rashawa da kuma farfado da tattalin arzikin ƙasar. To koya 'yan Afirka ta Kudu suka ji game da wannan sakamako? Ga abin da wasunsu suka shaida wa BBC.
Na yi farin ciki matuƙa, ina jin shine sakamakon da muka sa rai, saboda muna buƙatar canji. Muna so al'amura su daidaita a ƙasar nan inda babu cin hanci.
Na so a ce mace ce ta yi nasara domin a samu canji.
Sakamako ne da kusan kowa ya tsammata, sai dai ina jin ba alheri ne ga Afirka ta Kudu ba.
To shin wane ne Cyril Ramaphosa kuma me wannan sakamako yake nufi ga ƙasar? Ga rahoton Abdullahi Bello.
Cyril Ramaphosa ne sabon shugaban jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu. Asali dai ɗan ƙodago ne, sannan ya aiki kurkusa da Nelson Mandela domin sasanta tafiyar Afirka ta Kudu ya zuwa demokaradiyya. To amma bayan da Mr. Mandela bai zaɓe shi a matsayin mataimakinsa ba, ya guje wa siyasa zuwa kasuwanci, inda ya zamto ɗaya daga cikin attajiran ƙasar. A matsayinsa na daraktan kamfanin Lonmin, rawar da ya taka a kisan gillar Marikana ta shafa masa kashin kaji. Masu aikin haƙar ma'adinai 34 ne 'yan sanda suka harbe.
That I will be faithful to the Republic of South Africa.
Bayan da ya koma siyasa, ya zamanto mataimakin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu a shekarar 2014. Yakin neman zaɓensa na neman jagorantar jam'iyyar ANC ya mayar da hankali ne akan magance cin hanci a cikin gwamnati.
Rashawa a cikin gwamnati ta yi illa matuƙa akan tattalin arzikin ƙasarmu, ko mutane sun so ko kuma sun ƙi, ta yi.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu mai ci Jacob Zuma zai sauka a babban zaɓen shekarar 2019. Idan ANC ta lashe wannan zaɓe kenan, Cyril Ramaphosa zai kasance shugaban ƙasar Afirka ta Kudu na gaba.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Rundunar sojin Myanmar da kuma shugabannin fararen hula ka iya fuskantar zarge-zargen kisan kare dangi saboda cin zarafin musulmi 'yan Rohingya. A wata hira tare da BBC, jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya game da 'yancin ɗan Adam Zaid Ra'ad Al-Hussein bai fidda ran yiwuwar Aung San Suu Kyi ko manyan shugabannin sojojin ƙasar daga ƙarshe za su ƙare a gaban kotu ba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Minjir Ali ɗan shekara 11 ne, yana zana hotunan ta'asar da ya gani.
An tattake tsofaffin mata, sannan soji suka kama gashinsu, suka kuma yanke su. Saboda na ga haka, shi yasa na yi wannan zane.
Yana ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar Rohingya su 650,000 da suka tsere daga Myanmar bayan wani farmakin soji da aka soma a ƙarshen watan Agusta. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya na son a yi bincike akan alkaba'iran da aka aikata. Sannan a cikin wata hira ta musamman da BBC ya ce bai kawar da yiwuwar gurfanar da shugabar Myanmar Aung San Suu Kyi ba da ko kuma shugabannin soji na ƙasar a gaban kuliya.
Given the scale of the military operation, clearly these would
Ganin irin girman farmakin sojin, a fili take wannan zai kasance shawarar da aka ɗauka daga can ƙololuwa. Sannan kuma akwai laifin da gangan, wanda idan kasancewar ana aikata wannan abu kuma ka ƙi yin wani abu na hana shi, to alhakinsa zai iya faɗawa kanka.
Ya ce alkali ne kawai zai iya yanke hukunci, to amma ya ƙudiri cewa dole ne a yi adalci.
A halin da ake ciki yanzu kuwa, Minjur Ali da ɗaruruwan dubbai kamar sa sun ci gaba da zama cikin mawuyacin hali. An nemi martanin Aung San Suu Kyi, to amma ta ƙi cewa komai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniya. Wani jirgin ƙasa arewa maso yammacin Amurka ya sauka daga kan gada inda ya afka kan hanyar mota tun daga sama a safiyar yau. Jami'an yankin sun ce an samu mutane da dama da suka jikata a cikin jirgin wanda ya faɗa kan motoci kusa da garin Seattle. Jami'an lafiya sun ce an kai mutane 77 zuwa asibiti. Amurka ta hau kujerar naki akan wani daftarin kudirin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya nemi a janye shawarar shugaba Trump na amincewa da birnin Kudus a matsayin babban birnin ƙasar Isra'ila. Dukkanin sauran mambobin kwamitin su 14 da suka hada da Birtaniya da Faransa sun kada kuri'ar goyon bayan kudirin. 'Yan majalisar dokoki na ɓangaren 'yan adawa a Uganda kuwa sun yi ƙoƙarin hana wata muhawara mai mahimmanci akan cire shekarun da aka iyakance wa ofishin shugaban ƙasa. Idan har aka amince da ita, dokar za ta baiwa shugaba Yoweri Museveni damar tsayawa takara a wa'adi na shida a ofis. Yanzu kuma sai batun al'ajabi da ya shafi wani iyali wanda kuma ya ɗauki wani ɗan Birtaniya ga baki ɗaya rayuwarsa ya gano yadda lamarin yake. A lokacin da aka gano wani ƙaramin kwali a wajen ginin BBC a nan London a tsakiyar yaƙin duniya na biyu, an ji tsoron cewa bom ne. Amma daga baya ne aka fahimci cewa jariri ne da aka jefar wanda yanzu ya sake haɗuwa da mutumin da ya ceto shi a wancan lokaci. Ga rahoton Alhaji Dioro Kulbale.
Wannan ganawa na faruwa ne bayan shekaru 74 tsakanin Trevor Hill da Robin King, wanda shine jaririn da Trevor ɗin ya tsinta a cikin wani kwali da aka ajiye a bakin ginin BBC a lokacin yaƙin duniya na biyu. A 1943, bayan an yi ruwan bam a kan ginin BBC, an mayar da sashen da ke watsa shirye-shirye zuwa ƙasashen waje wani shago da ke titin Oxford. Wata safiya yayin da Trevor ya zo aiki, ya gano wani kwali ɗauke da jariri a wajen ginin.
Kana lulluɓe cikin bargo a cikin wani kwali.
Ko hankalinka ya tashi cewa mai yiwuwa bam ne?
Haka ne, mun yi amana cewa bom ne, musamman lokacin da kwalin ya ɗan motsa. Mun yi zaton makunnin bom ɗin ne.
An raɗa ma jaririn sunan shagon da aka tsince shi, wato Robin Peters, kuma an ba da shi riko a lokacin da yake da shekaru 4.
Waɗannan su ne ainihin iyayena.
A bara ne 'yar Robin ta gano cewa iyayensa a Canada suke, sunayensu Douglas da Agnes Jones. Sun haɗu kuma sun yi aure a London a lokacin da Douglas ɗin ke aiki a rundunar mayaƙan saman Canada.
Abin na ɗaure mana kai saboda ga alama zai yi wuya iyayena su ajiye ni a cikin kwali a waje a lokacin yaƙi. Abu ne da hankali ba zai ɗauka ba.
Har yanzu dai Robin yana matuƙar son ya san dalilin da ya sa aka ajiye shi a cikin kwali a gaban ginin BBC a 1943. Amma kuma yana farin ciki da Trevor ya gano shi.
To a fagen labarin wasanni kuwa, Everton na karawa da Swansea da ke kasan teburin Premier League a daren yau, yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. Tun da farko mai horar da 'yan wasan Everton ɗin Sam Allardyce ya ce yana son 'yan wasan sa su ƙara cin ƙwallaye ganin yadda suke da kariya a baya. Ba doke Allardyce ba a wasanni hudun da ya yi, amma yanzu yana son ganin ƙungiyar ta ƙara faɗaɗa. An zaɓi zakaran tseren mita 10,000 Sa Mo Farah a matsayin ɗan wasan da ya fi shahara na BBC na bana. Shi ne ɗan wasan gudu mai nisa na farko da ya lashe kyautar tun lokacin da Paul ta lashe, wato Paula ta lashe a 2002. Mo Farah mai shekaru 34, wanda shine zakaran gasar Olympic har sau huɗu, ya sami lambar zinarin tseren mita 10,000 sau uku a jere kenan a London a cikin watan Agusta. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan.